To babu shakka na je na ziyarce shi, kuma mun ɗauki tsawon lokaci mun yi maganganu tare da shi, har ya ɗauko min waɗannan littattafai mai suna Rafu'un Niqab, bolin 4 ne, bayan Kashful Hijab da ya ɗauko mini, mun yi maganganu gaskiya. To lillahi wa rasulihi.
To alhamdulillah wa bihi nasta'in, amma ba'd. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke saurara, Malam Abubakar Salihu Zaria kenan yake ba da uzuri ko dalilinsa na ziyartan babban shehin ɗariƙa, wato Attalili Attagazuti, Shehu Ahmadu Alɗanji. So yana ba da dalilansa da uzurinsa, wanda har ya kafa aya, ya kafa hujja da wata ayar Alkur'ani inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Shi dai wai ya je ne domin kada wato ainihin maganganu ko kuma tsokaci ko bayanai ko raddi ko martani da malaman sunna suke yi ma wannan malami, ya je don ya tabbatar. To ƴan uwa, wasu dai suna suka kan wannan zuwan tasa, dalilin nasa ma sun ce ba karɓaɓɓe ba ne, domin babu wata hujja da zai ce ya je domin ya wato ainihin tabbatar, kuma ya zo ya ce ya karɓi ɗarika kuma shi ma ya ba shi izala. Me yake nufi? ‘Yan uwa masu daraja, ku saurara da kyau da kunnen basira, ku yanke hukunci, shin abinda malam ya yi ya yi daidai ko ya yi kuskure? Muna fatan Allah ya datar da mu da kasantuwa da tsayuwa da jajircewa akan daidai. Allah ya nuna mana ita daidai ɗin da gaskiyan, ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ɓata, ya ba mu ikon wato ainihin guje mata. Muna addu'a Ubangiji ta'ala ya tabbatar da mu akan tafarki wato ainihin ta annabin tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu zamto muna cikin waɗannan mutane wanda Allah a manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a ƙarshen duniya za a samu hanyoyi firƙa firƙa firƙa, wanda waɗannan firƙoƙi duka wuta ne, sai guda ɗaya ne firƙatun najiya, ita kaɗai ne na aljanna. Kaga waɗannan ɗariku hallutiya, shaziliya, baɗiliya, zahiriya, Tijjaniya, ƙadiriya, waɗannan fa dole fa ɗaya ne fa hanyar daidai fa jama'a. Saboda haka ga cikakken bayanan malam nan insha Allah.
Ni da ya bayyana a cikin garin Zaria mai suna Sheikh Usman Rigirigi, wanda aka fi sani da Atalili a Tagazuti. Wannan bawan Allah, Allah ya bayyana da shi a ɗan tsakanin nan ta dalilin wasu sahabbai da yake ambato waɗanda ba na Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ne na Shehu Ahmad Tijjani. To babu shakka malamai na ta magana a kansa, sai muka dubi nassin Alƙur'ani da Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in.
Ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan mai labari ya zo da labari, Allah ya ce fatabayyanu, ai fatasabbatu, ya Allah tusibu nadimina ala ma fa'altum. Ku tabbata akan bincike, ya Allah tusibu nadimina ala ma fa'altum. To babu shakka na je na ziyarce shi, kuma mun ɗauki tsawon lokaci mun yi maganganu tare da shi, har ya ɗauko min waɗannan littattafai mai suna Rafu'un Niqab, dolin 4 ne, bayan Kashful Hijab da ya ɗauko mini, mun yi maganganu gaskiya. To lillahi wa rasulihi, akwai wasu ababe da na gani a kansa. Abin da na gani a kansa, kai ma idan kana so, shi wannan Malam Usman Rigirige, Ƙofar sa buɗe take, kai ma sai ka ziyarce shi. A matsayina na ɗan Zaria, a matsayin shi na ɗan Zaria, wala ko a wace ƙasa yake zo da waɗannan sabai zan iya gaishe in ji ba balantana garin mu ɗaya. To kuma na je ya bani littattafan, na kuma gansu. Daga ƙarshe har ni ma ya bani ɗariƙar, kuma ni ma na daure na bashi izala. Yawa ya ban ɗariƙa, ni ma na bashi ne, domin kowa abin da yake da shi shi yake bayarwa. Yawa shi ɗariƙar yake da ita, ni kuma da nake da ita. To duk an ba juna. Eh, duk an ba juna. To na sani cewa akwai abubuwa da za su biyo baya. To muna shirye da duk abin da zai biyo baya kan wannan ziyara. Ni na san me nake yi, kar ku manta min shari'a ne, ni alƙali ne, ni I know what I'm doing.